Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda zan fara karanto muku sabon littafin mai suna Ruwan Sama na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Kallon fuskar wayar take tana ƙara fada da fara'arta ganin mai kiran. Ɗauka ce tana, "Hello Mrs. Shamsuddin, da fatan kana lafiya." Dariya ya daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Kai my heart, ke ba kya gajiya da zolaya. Amma yanzu dai na san so kike ki wanke laifinki ko?" Murmushi ce ta ce, "Ka yi haƙuri abban ne ya ban kira ba. Yara ne suka sa na shiga busy, su suka ɗauki hankali." Ya ce, "Ƙwarai kuwa, ni kaina na yi missing ɗinsu." Cike da shagwaba ta ce, "Ni kuma fa?" Dariya yana cewa, "Mene?" Turo baki ce ta ce, "Na yi fushi." Tana shirin kashe waya kenan ta ji muryar shi cikin kicin ɗin yana faɗin, "Surprise." Wani irin ihu ta tana jiwa tare da faɗawa jikin shi sosai, farin cikin ganin shi ya bayyana a fuskar ta. "Wannan wani irin surprise ne ka bani?" "Saboda na yi missing ɗinkin ne sweetheart, ɗazu ban faɗa ba, kawai na fi so ki ganni ne, amma kuma har na yi fushi." Ɗagowa ce daga jikin shi ta kalli kanta, sanye take da doguwar riga ta material, sai hular da ke kanta, ko ɗan kunne babu a kunnenta. Ta kalle shi ta ga shi kuwa ya ci wanka cikin sky blue ɗin yadi mai shara-shara, ya kafa hula zanna bukar yanda take so ya kafa haka ya kafa, gai sai kamshin turare yake zubawa. Baki ta tura ta ce, "Gaskiya ina kishi." Lakaci mata hanci ya ce, "To sarkin kishi, ni fa yunwa nake ji. Mu je ɗaki in ɗan watsa ruwa a ka muna abinci. Kin tsaya sai shagwabe fuska yake yi. Wato kai kowa a jikinka ko?" Ka faɗa ya daga yana taɓe baki, da sauri ya ja da baya ganin ta daga hannu da niyyar dukan shi. Gwalo ya mata ya juya da sauri, aiko da gudu ta biyo shi. Bai tsaya ba sai ɗakin shi. Tana kawo hannu za ta ɗauke shi ya murɗa hannun. Ba ta yanda za ta ji zafi ba ya ce, "Me kike yi haka ne daga dawowa ta watan har zaki da samu wannan shagwabar taki ko? Kina ji fa na ce miki yunwa nake ji." Ainan kuwa suka shantake suka shiririce da wasansu na soyayya. Yana matuƙar son matarsa sosai, har abada baya tunanin akwai macen da za ta kai ta a cikin duniyar shi. Ta yi zurfi cikin tunanin matar shi bayan ga ta kusa da shi ta ji ya ji an shafa cikinsa. Ɗagowa ya kallanta ya kalle ta ta ce, "Na tabbata baka yi breakfast ba. Yanzu gashi ya kusan ƙarfe 12, bari in tashin ka maka wani abin." Tana ƙoƙarin miƙewa da ita da hannu ɗaya ta zauna, yana cewa, "Aikin san sweetheart, matuƙar ina tare da ke bana taba jin yunwa. In dai ina zaune da ke muna hira." Murmushi ce ta ce, "Bari dai in tashi in dafa maka wani abin kafin yara su dawo su ta saka a gaba." Tashi ce ta shiga kicin ɗin, shi kuma ya kwanta domin hutawa. Ta shiga kicin ɗin kenan ta ji sallama daga falon. Ta fito, shi ma ya fito kenan suka ci karo. Kallon ta ita ma shi take kallo, saboda ta san yana gari baya son baki na zuwar mishi gida. Cewa yayi, "Kina tsammanin wani zai zo ne?" Kai ta girgiza ce, "Shikenan, bari na je na duba." Jallabiya ya sanya akan tawul ɗin jikin shi saboda bai daɗe da fitowa daga wanka ba. Fitowa ya babban falon gidan, daga bakin korido ya tsaya yana kallon ta. Ta ci wani irin ado na tashin hankali, fuskar nan ta sha fenti ko ta ina, ta saka wata arniyar straight gown ta atamfa da ta kama ta sosai domin numfashi ma da kyar take yi. Wani irin siririn mayafi ne riƙe a hannunta da tsinannen takalminta mai tsawo. Har cikin tsakiyar falon ta samu wuri ta zauna. Kallon kanta yayi, daurin da ta yi mai bayyana rabin kai ne, ga attachment ɗin da ke sanya a kanta ya bazo har tsakiyar bayanta. Murmushi ta saka mishi ta ce, "Yaushe gari?" Kwabe fuska yayi ya ce, "Mene?" Waskewa ce ta ce, "Ina yini?" Ba yabo ba fallasa ya ce, "Lafiya," ba tare da ya kuma tankawa ba ya juya don komawa. Ta ce, "Na ce ba matar gidan fa, please." Juyawa ya yi mata kallon ɗaya ya juya ya koma ɗakin shi. Tana gyara doguwar riga a tamfar jikinta da aka yi mata ɗinkin A-shape. Ta tsuke ta daga sama har kan cikinta, daga ƙasa kuma ta baje. Ta ce, "Wane ne ne my heart?" Siririn tsaki ya ja ya ce, "A duniya ban taba ganin abin da na ne ki da shi kika ci gaba da yi ba sai kawance da wannan ya iskar yarinya. Na tsane ta tsana kuwa ta sosai. Ke kan me yasa ne ba kya ji?" Shagwabewa ce ta ce, "Haba love, ban fa san ka da haka ba. Ina kawance da ita ne saboda wataƙila in iya zama sanadiyar shirwarta. Kaga daga ni har kai za mu samu lada ko? Ka yi haƙuri please."
A ranar ta yana zama kan stol ɗin madubi ya ce, "Karki yaudare ni da wannan fuskar taki." Murmushi ta saki, sanin ya bar magana kenan. Dan kwalinta ta ɗauka ta kafa a ɗauri tare da matsa jikin shi, ta dan kwanto tare da miƙa hannu kan mira, ta ɗauki turaren shi ta fesa tana ajiyewa. Murmushi ta mai ta ce, "Shikenan, sai na dawo." Da kallo ya bita, yana son ta sosai, bai san irin son da yake mata ba. Ko da yaushe tana son shi, ita ma tana ba shi kulawa, kulawar da bai taba zaton zai sami irin ta ba. Baya son ganin fushi akan fuskar ta, ko da kuwa ƴan uwan shi sun bakanta mata yanda suka saba. Ajiyar zuciya sauƙi yana huro iskar bakin shi waje. A zuciyar shi yake cewa, "'Ya'ya uku a tsakaninmu da ita, ko sai yaushe za su daina tsanarki su gane kyawawan halayenki?" Oyoyo Zubi. Murmushi Zubi ce tana sake cewa, "Oyoyo Ashanti." Bata zauna ba ta ce, "Ina zuwa." Kicin ɗinta da ke manne da falo ta wuce, ta ɗauki robar ruwa da maltina ta ɗaura kan ƙaramin tire tare da sanya kwaf, ta fito fuskar ta cike da murmushi. Ta ce, "Yau kuma ke ce a gidana Zubi, yaushe rabon da ganki?" Cikin rigima kamar wata 'yar bariki ta ce, Ai kun kusa daina gani na Shati, tunda duk randa na sanyo kafa ta gidanki sai mijinki ya min wulakanci." Shati ce ta ce, "Ayya, ki ya haƙuri, ba wulakanci ba ne, kawai dai in yana gari bai cika son baki ba ne suna zuwa, kuma kamar haɗin baki sai yana gari ke kuma kike zuwa nan gidan." Ɗaukar Maltina ta yi ta kafa baki ba tare da ta ɗauki kofin ba, ta ce, Ke dai kawai kare mijin kike sanyi, masoya kenan." Dariya suka yi a tare, Shati na cewa, "Haka dai kika ce, ina su malam da inna, iyayen Zubi kenan?" Cewa tai suna gaida ki. Hira suka ci gaba da yi sama-sama, da gudu wata kyakkyawar baby ta shigo sanye da uniform. Yarinya ba za ta wuce shekaru 3 ba. Lunch box ne kawai a hannunta, sai hijabi da shi ma yana riƙe a hannunta. Kitson kalabarta ta sako har kafadarta. Oyoyo mami. Bata ma kula da bakuwar ba, ta fada cikin uwarta. Cike da shagwaba tana cewa, "I miss you." Murmushi Shatu ta yi na farin cikin ganin yarinyar ta, ta ce, "Ni ma haka, na yi missing ɗinki baby. Ina kuma ƴan uwar taki?" Tana shirin magana wani yaro da zai kai shekara 4 ya shigo, kyakkyawa kamar wannan bebin, wadda duk kamannin na mahaifinsu ne, goye da karamar school bag ɗin shi, hannun shi riƙe da lunch box. Daga bayan shi wata yarinya ce ita ma saksu, a kamanni ba za ta wuce shekaru 6 ba. Duk da gudu suka rungume ta, ita ma ta amshe su cike da farin ciki. Sallama aka yi, wata tafada tana shigowa sanye da uniform irin nasu, sai dai ita nata dark ne, ita kuma za ta kai shekaru 9. Na yi mamakin ganin ita daban, ba abin da ta ɗauko na mahaifiyar ko na mahaifin nasu. Sallamar ta amsa. A gajiye ta ce, "Mami, barka da gida." Dukawa ce ta ce, "Anti Zubaida, ina yini?" Tana murmushi ta ce, "Lafiya kalau Arwa, ya makaranta?" Ta ce, "Lafiya." Shatu ce ta kalli sauran yaran ta ce, "Yasmin, Samir ne ha, ba ku gaida Anti Zubaida ba." Kallon da suka yi a tare suka ce, "Barka da yamma Anti Zubaida." Murmushi ce ta ce, "Ya kuke?" Suka ce, "Lafiya kalau." Kallon Arwa ce cikin murmushi ta ce, "Oya da Arwa, a ji a cire uniform." Ta gane da yaran take, ta kama hannun Samir da Niha yayin da Yasmin ta bisa baya suka shige koridor ɗin ɗakunan su. Hira suka ci gaba da yi, hankalinta na kan Sef, sai dai ba daɗi ta bar Zubaida, haka kuma tana tunanin yaran sun dawo da yunwa. Shi yasa take tunanin ta tashi ta je inda za ta je, amma kuma kan ƙawarta ta ce ta yi mata rashin mutunci. Bata gama yanke tunanin abin da za ta yi ba ta ji kamshin turaren shi ya cika falon. Limshe ido ta ta buɗe feskan shi, idonsa suka fada kan shi, sanye yake da ƙananan kaya blue ɗin jeans da sky blue ɗin t-shirt. Ya gara gashin kanshi zuwa sajen sun kwanta lub, idanuwan shi sanye da farin glass. Ba tare da kalli inda suke ba ya buɗe ƙofa ya fita. Tana mamakin irin kallon da ta ga Zubi tana mishi, sai dai bata kawo komai a ranta ba, kawai ta ji ya buɗe ƙofa ya shigo hannun shi riƙe da manyan ledoji. Da sauri ta tashi ta karɓa. "Ina yaran suke?" ya furta kasa kasa daidai kunnanta bayan ya haɗa hannunta da ledar ya riƙe. "Suna ciki ɗaki, sun je su cire uniform ɗinsu ne. Ina so musu surprise ne yasa ban gaya musu ba." Cikin wani salo ya ce, "Kin tabbata?" Yana wani kashe mata ido. Murmushi kawai ta yi. Murmushi yake mata shi ma har ya bar falon. Fuskar tausayi tare da haɗe rai ya wuce ɗakin shi. Ajiyar zuciya ta sauke ta juyo Ta juyawa Zubi, fahimtar abin da yake faruwa ya sa ta taɓe baki. Ta ce, "Bari in je, za mu yi waya." Kanshatu ta yi magana ta fice cikin sauri. Ran nan a haɗe alamun fushi ta yi. Ajiyar zuciya sai ta sauke kafin ta yi kicin ta ajiye ledojin. Ta fito zuwa ɗakin yaran, tana tura ƙofa ta ga Samir da Neha na guje-guje sanye da ƙananan kaya dukkaninsu. Girgiza kai ta yi ta amshi Neha da ta faɗo jikinta. Ta ce, "Ina so fa in baku wani abin mamaki." Dukkanta suka yi, har Arwa da ke sanye da ƙananan kaya amma riga da siket. Yasmin da ke sanye da riga da wando ta ce, "Mami, ki faɗa mana wani irin abin mamaki ne. Mun san abin mamakin ki na musamman ne." Arwa ta ce cikin sanyinta irin na mahaifiyar. Ta ce, "Mami, faɗa da sauri don Allah, mun matsu maji." Murmushi ce tana cewa, "Ku biyo ni." Da sauri suka bi ta kuwa suna dariya. Darar ɗakin babansu ta yi da su, tana tura ƙofar ta ce, "Surprise!" Ihu suka yi gabaki ɗaya, suka yi kan suna oyoyo. Mike waye suka rungume shi gabaki ɗaya, cikin farin ciki ya ɗaga Neha ya rungume, yana jin son yaran nashi har ran shi. Murmushi ta kawai ta juya kicin. Ledar da ya shigo da ita ta duba, oda ne daga wani gidan sai da abinci. Fried rice ne da chicken. Da cokula ta ɗebo da kuma plate, namijinta daban, da ka gani zaka san na mai gida ne don kyawun su. A dining ta shirya ta zuba wa kowa nashi. Ta kawo musu ruwa da kuma lemo. Sai da ta tabbatar komai ya haɗu kafin ta koma ɗakin. Ta samu sun baje suna ta zuba mishi labari. Tana shiga ta kama kwankwasanta ta ce, "Lalle kuwa, wato an samu daɗi an manta da komai. To abinci ya haɗu, ku taho." Duk miƙewa suka biyo ta suna mai ci gaba da mishi hira. Yana amsa musu cikin sakin fuska. Kowa ya san sit ɗin zaman shi ya dining ɗin, dukkanin su zama suka yi suka fara cin abincin. Bayan sun yi bismillah, tunda suka fara ci ba wanda ya ƙara magana suka gama. Arwa ce ta tattare kwanukan ta kai kicin. Tana dawowa Papa ya ce, "Oya, ku je ku sanya hijabi, za mu fita." Da gudu da suka je suka ɗauko ƙananan hijabin su hafsin na suka sanyo. Kafin su dawo suka samu Papa da Mami na hirar su. Tana tambaye shi ina tsarabar su. Ya ce yana cikin mota, kin san akwatin yana can, ban fito da shi ba. Ta ce, "Yanzu kuma ina kuka yi? Ni ba gayyata ta kenan ko?" Murmushi ya ce, "Yi zaman kiki mana gadin gida, ya kun ba za mu je. Daga nan gidan Yakumba za mu je, daga nan za mu je gidan anti. Sai kuma mu je gidan su Sukaina. Wai duk suna son gani na." Kirjinta ne ya buga. Kallon Arwa ta yi sai ta yi saurin kawar da kanta, tausayin yarinyar na kama ta. Ta san ba za ta dawo cikin farin ciki ba. Ita karan kanta Arwa sai da gabanta ya faɗi jin sunan mutanen nan, amma ba za ta iya cewa Papa ɗin su ba za ta je ba. Cikin kawar da damuwarta ta ce, "A gaida mun su sosai." Shi karan kanshi ya san ba za ta ji daɗin hakan ba, amma ba su da wani zaɓi. Ba zai watsar da mahaifiyar shi da yayin shi ba saboda ita. Sallama ta musu suka fice, ita kuma ta zube kan kujera tana sauke ajiyar zuciya mai nauyi. A fili ta ce, "Ya Arwa, ba laifinta ba ne, ki yafe min." Ta jima nan kafin ta tashi ta koma ɗakin ta ta kwanta bayan ta gabatar da sallah azhar. Ba jimawa kuwa da kwanciyar ta bacci ya awon gaba da ita. Tunda suka fara tafiya yarinyar ta sunkuyar da kanta, gabanta sai faɗuwa yake yi. Yarinya karama shekaru 9 ta san wani faduwar gaba. Ganin shirinta yayi yawa ne ya sa shi kallanta ta madubi, ya kuma kalli Yasmin da ita ma gabaki ɗaya ba ta son zuwa gidan nasu saboda abin da suke yi wa Arwa. Cikin sanyi ya ce, Arwa, Yasmin, ina fatan dai lafiya." Kallon mamaki suka yi mishi, ya ce, "Ƙwarai kuwa, yanda ake wannan hararar sai ka ce ba lafiya ba ko ne ha?" Kai da gyaɗa Arwa ta waro ido, Yasmin na dariya. Ta ce, "Papa, ni kan ban harare ka ba, sai dai idan da Arwa ce." Da sauri Arwa ta ce, "Allah ni ma Papa ban harare ka ba." Nan fa ya ce fir sun harare shi, su ma suka tsaya a san ba su harare shi ba. Wannan hira ce ta ji har suka manta inda zai kai su. Suka koma suna yin dariya. Yana taka birki ne ya ta fita da gudu ta fada gidan tana kiran Yakumbo. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa ai saurare lafiya.